Talata 4 ga watan Yuli na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, yau ne ake bikin ranar 'yancin kai a nan Amurka, ranar 4 ga wata, ranar da Amurka ta balle daga turawan mulkin mallaka na Birtaniya. Kwamitin kolin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yi wani taro karon farko a game da barazanar fasahar zamani na AI. Sannan tsarin samar da fasfo na Amurka ga mabukata ya janyo cikas ga masu shirin tafiye-tafiye zuwa wurare daban-daban a duniya bayan annobar coronavirus.
To madalla, a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wani babban bene da ake kan ginawa a unguwar Life Camp da ke babban birnin tarayyar Najeriya Abuja ya ruguje. Ya zuwa lokacin hada wannan rahoton da ya jami'an agaji sun samu nasarar ceto mutane tara. Ga abin da wani da ya shaida lamarin ke cewa.
Kuma akwai sauran jama'a a gurin nan a ƙasa. Wa'ansu suna ta ɗaga hannuwa suna cewa a hiddo su, a hiddo su, zafi ya ishe su. Wa'ansu kuma ana kiransu ta waya suna amsawa. To daga baya ana kiransu ma ta waya kuma suka zo ba a maji ba a ma amsawa.
To muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji hirar da Muryar Amurka ta yi da masanin harkokin tsaro Air Commodore Ahmed Tijjani Baba Gamawa game da yanayin tsaro a Najeriya a 'yan kwanakin nan. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Talata a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Tsaka Mai Wuya wanda Aliyu Mustapha ya shirya zai kuma gabatar. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Shugaban ƙasar Senegal Macky Sall cikin wani jawabi a jiya Litinin ya ce ba zai sake tsayawa takara ba a shekara mai zuwa. Bayanan Sall sun kwantar wa al'ummar ƙasar masu zargin cewa zai nemi tsayawa takara a karo na uku hankali. Lamarin da a baya masu sukar nashi suka ce zai saba ka'ida har idan ya sake tsayawa takara. A shekara ta 2021 yaɗa jita-jitar da aka yi cewa Sall zai ƙara wa'adin mulkin shi ya haifar da mummunar tashin hankalin da ya kai ga kisan gwamman mutane. Kana ya ɓata sunan Senegal wacce ake mata kallon tushen demokuraɗiyya tsayayye a yammacin Afirka. Shekara ta 2019 ita ce wato ita ce wa'adina na shine wa'adina na biyu kuma na ƙarshe, Sall ya faɗa cikin jawabin da ya gabatar ta kafar talabijin. Ina girmama al'ummar ƙasar Senegal matuƙa. Musabbabin rikicin baya-bayan nan da ya auku a watan da ya gabata ya samo asali ne a dalilin tasa ƙeyar shugaban jam'iyyar adawa Usman Sonko gidan gyara hali tsawon shekaru 2 a bisa zargin aikata laifin fyaɗe. Laifin da ya musa aikatawa, kana ya ayyana shi da bita da kulin wato ya ayyana shi da bita da kullin siyasa domin neman hana shi tsayawa takara. Sonko ya yi kira ga magoya bayan shi da su kasance cikin shiri domin yin bore har idan shugaban ya bayyana cewa zai sake tsayawa takara. Ranar 4 ga watan Yuni rana ce mai mahimmanci a Amurka inda ake fareti, dafa-dafan abinci a waje da shan barasa mai sanyi ga masu sha da kuma wasan wuta wato fireworks. Duk waɗannan shagulgulan sun kuma sa bikin ranar ya zama mai cike da haɗarin gaske. Musamman ma yadda ake samun kiyasin wato mutum 10,000 da ake garzayawa da su asibiti. Amma duk da haka wasan wuta shine babban abu a zagayowar ranar samun 'yancin kan Amurka. Hutun ranar da aka shafe shekaru 247 ana yi. Muhimman abubuwan da ya kamata a sani a game da ranar 4 ga watan Yuni sun ƙunshi asalin wannan ranar hutun da kuma yadda wasan wuta ya kasance daga cikin al'adar bikin ranar. Ana bikin ranar ne don murnar kudurin ayyana samun 'yancin kai na bai ɗaya da wakilan yankunan Amurka ta Arewa suka zartar a karo na biyu a ranar 4 ga watan Yuli na shekara ta 1776. Wata takardar da ta sanar da cewa yankunan Amurka ta Arewa sun samu 'yanci daga Birtaniya. Kwamitin kolin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yi wani taro karon farko a game da irin barazanar da fasahar zamani na AI zai iya haifarwa ga zaman lafiya da tsaron ƙasashen duniya. Taron da Birtaniya za ta zama mai masaukin baki.
Jakadiyar Burtaniya Barbara Woodward a jiya Litinin ta bayyana taron majalisar da za a yi a ranar 18 ga watan Yuni a matsayin babban taron shugabannin kwamitin a wannan watan. Daga cikin abubuwan da aka shirya tattaunawa a wurin taron hadda tattaunawar da ƙwararru a fannin fasahar ta AI da tattaunawa da Antonio Guterres, wanda a watan jiya ya yi jan hankali a game da fasahar AI da ta gawurta.
To madalla, kafin ku ji karashen labaran duniyar za mu taɓo ɓangaren rahotanninmu. Wani bene mai hawa huɗu da ake kan ginawa ya ruguje a unguwar Life Camp da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Hukumomi ba su dai tantance adadin ma'aikatan da lamarin ya shafa ba. Amma jami'an agaji sun ce sun samu nasarar ceto mutane tara bayan shafa sa'o'i da dama suna aiki. Wakilin Muryar Amurka Nasiru Adamu El Hikaya ya aiko mana wannan rahoton daga Abuja.
Anybody there? Huh? Anybody there? Akwai wani a nan ne?
Jin wani sauti na alamar wani mai rai da muka yi a lokacin da nake zagawa don duba illahirin ginin, wanda ke da ginin ƙarƙashin ƙasa da gine-ginen da ke sama suka rufta kansa. Florence Wanageme jami'a ce a hukumar agajin gaggawa ta Abuja da ta ba da tabbacin ci gaba da binciken mutane da fatar samun masu numfashi.
Yan aikin gaggawa mun zo mu gan ko za mu ya mu cuce rayuka ne, mu gan cewa mutane ba su mutu a ciki ba, kuma ya zama cewa ba kowa da ke ciki a kasa yanzu. Muna nan har sai mun kakkaɓe kagan su mashishuna nan da muke da su, za su faffasa duk bangon nan, su cicire duk komai da ke nan, sai mun kai kasa mun gan cewa mun tabbatar da cewa ba kowa kuma a ciki. Ba za mu bar nan ba, ba za mu yi faɗa da takace cewa ga mutane da suke a cikin ginin nan ba. Sai mun gama za mu sani. Amma a yadda na gaya maka, a takace mun riga mun cice mutane tara.
Malam Haruna Ahmad Mashi da ke aiki a makwabcin ginin da ya ruguje ga nauni.
Ma'aikata da suka zo daga baya sai suka yi ta hana mutane, suna korar jama'a, aka yi ta kawo motoci da kuma ainihin wasu ma'aikatan na daban wanda ni ban ma iya tantance su ba, zan iya gane su ba. To sai suka riƙa koran mutane, saboda haka kuma kaga su ba su yi aikin da za su yi wanda za su hiddo mutane ba, kuma akwai sauran jama'a a gurin nan a ƙasa. Wa'ansu suna ta ɗaga hannuwa suna cewa a hiddo su, a hiddo su, zafi ya ishe su. Wa'ansu kuma ana kiransu ta waya suna amsawa. To daga baya ana kiransu mata waya kuma suka zo ba a maji, ba a ma amsa. So saboda
Wai ce ba ta yi ko kuma mutane ne suka daina magana?
Mutanen ne suka daina magana. Idan an kira gashi tana ringi tana ringi, to ba su iya ɗauka ma, ko sun rasu ne ko sun jikkata ba su iya ɗauka waya, Allahu alam.
Amma kai a tunaninka kamar mutum nawa ne suke ƙarƙashin ginin nan?
Kiyasin yadda suke ba da masu aikin suna faɗan mutumin da ke aikin wurin nan ya kai darajar mutum 40 zuwa 50. Kuma ni a nan mazaunata da nake nan, daga nan ina kallon mutanen da ke hawa sama suna gice-gice, da masu tura kastin suna kaiwa, da kuma masu sauran aikace-aikace dai zuwa buga wannan kafintoci da sauransu.
Shi kuma daraktan hukumar kula da tsara birane ta Abuja, Muktar Galadima, ya ce suna nazarin ɗaukar tsauraran matakai kan yiwuwar samun sakaci a rugujewar gine-gine.
Da muna ganin dole a ƙara kaimi, duk wane ne aka kama shi da wannan laifi a hukunta shi yadda ya kamata, ko shi wane ne a hukunta shi. So ina ga maybe da mu sake canza dokoki wanda zai kai ga inda hali har mutum ya mutu a gininka, kai ma ya kamata a kashe ka. Yes.
Motocin tono na kamfanin Julius Berger ko Bega yadda aka fi faɗa sun yi dafifi a gewayen ginin don taimakawa wajen aikin ceton. Nasiru Adamu El Hikaya Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To Allah ya kare aukuwar hakan nan gaba, amen. A gaida Nasiru Adamu El Hikaya da wannan rahoton. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniyar.
Tsarin samar da fasfo na Amurka ga mabukata ya janyo cikas ga masu shirin tafiye-tafiye zuwa wurare daban-daban a duniya bayan annobar coronavirus, musamman a wannan lokacin. A watan Maris, mutanen da suka yi tunanin sabunta ko kuma cika takardar neman sabon fasfo ɗinsu da wuri domin tafiye-tafiyensu a lokacin hutun bazara, adadinsu ya karu sosai. Wani lamari da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce hukumar na fuskantar ƙarancin ma'aikata sakamakon annobar corona. Kimanin mutane 500,000 ne ke cika takardar neman fasfo a kowane mako, abin da ya sa aka ba da fasfo fiye da miliyan 22 a shekarar da ta gabata.
A ƙarshe, gwamnatin Kamaru ta buƙaci 'yan ƙasar su daina amfani da leda a wani yunkuri na kare lafiyar muhalli. Jami'ai a Kamaru sun ce an samu ninkin yawan sharar leda a ƙasar cikin shekaru 4 da suka gabata zuwa tan 600,000, inda yake haifar da illa ga muhalli, dabbobi da ma mutane. Bayan samun raguwar leda na wasu 'yan shekaru, sharar leda ya ninka sau biyu tun shekarar 2019 da tan 600 a kowace shekara bisa alkaliman gwamnatin. Masu amfani da leda sun yi korafin cewa gwamnatin ƙasar ta gaza cika alkawarinta na yin haɗin gwiwa da kamfanoni masu zaman kansu wajen sarrafa jakuna masu tsafta. Gwamnatin bata Musa wannan korafin ba, amma ta ce tana sarrafawa, to sai dai yawan su bai kai wanda zai wadatar da ƙasar ba. Kana ta buƙaci al'ummar ƙasar su koma dabaru na tun iyaye da kakanni, wato amfani da ganye.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. A cikin watan da ya gabata an samu hare-haren 'yan bindiga a sassan Najeriya daban-daban, lamarin da ya yi sanadin salwantar rayuka da dama da kuma garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa. Na baya-bayan nan dai su ne hare-haren da aka kai a jihohin Sokoto, Neja da ma wasu yankuna a kudu maso gabashin Najeriya da kudu maso yammacin ƙasar. A wata hira da na yi da Air Commodore Ahmed Tijjani Baba Gamawa mai ritaya, ya yi kira ga jami'an tsaro da su tashi tsaye wajen neman bayanai a inda waɗannan abubuwan ke faruwa.
To, alhamdulillahi, abubuwa na rashin daɗi sun faru. Kamar idan mai sharure tuna cewa a 'yan kwanakin bayan nan an samu zaman lafiya ƙwarai da gaske, kuma abubuwa sun fara saiti, sun fara kama. Amma yanzu abin bakin ciki ne, sai muka fara ganin abubuwan sun fara fullowa, kuma yadda suke bullowa abin ban tsoro ne ƙwarai da gaske. Da yawan irin mutanen da ake kashewa da wanda ake ɗauka da sauransu. To wayannan abubuwa ba su faru ba akwai abu ɗaya ko biyu. Na ɗaya shine dole jami'an tsaronmu su tashi su tsaya su nemi ba a sai da bayanai yadda wayannan abubuwa suka fara bullowa. Sannan kuma dole a tashi a tsaya a daƙile wayannan abubuwa. Kowa idan ya duba ya gani cewa a Najeriya an fara samun sauƙi. A cikin 'yan kwanaki biyu nan abun tsoro ne, abin takaici ne, abun a tsaya ne a duba a ga meye abubuwan nan da suka faru. Saboda haka dole ne a wato su jami'an tsaronmu su koma kan teburi, su zauna, su tattauna, su nemi bayanai da ba a sai da kuma inda aka samu kuskure a wayannan abubuwa domin a gyara, kar a bar wannan abubuwa sake lalacewa kamar yadda abubuwa suka faru a baya. Don haka ne mu abin da muke kira ga jami'an tsaronmu, kar su kasara a gwiwa, su tashi su tsaya su jajirce, su nemi ba a sai da bayanai na inda wayannan abubuwa suke faruwa da kuma inda za a daƙile wayannan abubuwa cikin lokaci kaɗan. Dukkan abin takaici ne yadda abubuwa suka zauna, abubuwa suka daidaita, an fara samun zaman lafiya, abubuwa sun fara dawowa, yanzu a sake samun irin waɗannan abubuwa. Su abun bakin ciki ne ƙwarai da gaske, kuma dole a ɗauki matakai a gwamnatance da su kansu jami'an tsaro da kuma sauran jama'a su ma su ba da goyon baya, su ba da bayanai, su ba da ba su ai, su ba su dukkan wani abu da suke nema na bayanai domin a daƙile waɗannan 'yan ta'adda.
To har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Ba zai yiwu a ce ko dukkanin abubuwan da aka yi bulldozer ita ce kawai amsa ta wa'annan abubuwan ba.
Ai masu yin lissafin sun kasa yin lissafin nawa aka kashe aka gina makarantar Daula ko hotelin Daula aka rusa shi. Sun kasa yin lissafin nawa aka kashe aka gina gidaje 160 na Hajj Camp aka rusa su aka ba da su a matsayin fulotai. Nawa aka kashe kuma injina nawa aka zuba a Triumph aka sayar da injina aka rusa gurin. Duk sun kasa yin wannan lissafin.
Ba magana ce ta Ganduje ba, magana ce ta A matsayin ba Kano wanda shi usul usul ɗinsa kasuwanci ne, a ce yau haka kawai wani mutum ya zo ya ce ba a yi daidai ba, kawai daga zuwanka ka ce bulldozer ita ce za ta yi amfani.
Duka waɗannan mutane da suke kuka abin ya shafe su zai ba su kai kashi 1 bisa 10 mutanen Kano. Mutanen Kano majority suna san abin da ake kuma suna celebrating abin da ake.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwarmu da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Idan kai ba mazaunin birnin Kano Dabo ba ne a Najeriya, kuma ka saba zuwa garin amma ka daɗe baka je ba ko kuma ka ɗan kwana biyu, a ce yau ka shiga Kano zaka ga yadda ta canja da yawa saboda irin rushe-rushen da aka yi wanda aka soma su tun daga ran 29 ga watan Mayun shekarar nan ta 2023, wato daga ranar da Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da suna Abba Gida Gida, ya karɓi ragaman mulkin zama gwamnan Kano daga hannun tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Daga wannan lokaci zuwa yau an rorosa wurare da yawa da suka hada da kasuwanni da masallatai da filayen fakon idi da gidajen mutane ma masu zaman kansu. To wannan kuwa shi shine abin da ƙananan da suka jefa wa shi Abba Gida Gida ƙuri'a suka yi fatan su samu. Ga wasu ra'ayoyi kafin mu shiga muhawarar mu ta yau.
Ni Comrade Sa'id Bello, ɗan jihar Kano, ba ni ƙauna wannan rusau da ake yi, saboda maimakon a rusa ya kamata a bi mai doka ta ce kafin ka rusa kayan wani. Kuma ko da doka ta baya dama, bai kamata a ce ka rusa abin da aka gina ba, saboda asara ce wannan. Kuma wannan zai shafi tattalin arzikin jihar Kano, domin waɗanda za su zo su zubo dukiyarsu don ƙasar ta ci gaba, don jihar ta ci gaba, to ba za su zo su kawo komai ba, saboda sun san rusau ake yi, ba za su zo su ɓannatar da dukiyarsu ba. Su kansu kuma asarar da aka yi ba ƙarama ba ce, ta dawo da jihar Kano baya sosai.
Sunana Aliyu Ishaq, wanda aka fi sani da Aliyu Dan Hausa Gwammaja. A to gaskiya ni ra'ayina shine a gwamnatin nan a idan muka duba tun kafin ta zo a take magana cewar kada a siya waje wanda yake ba bisa ka'ida ba, to ta yi riga ta yi wannan bayanin. To ni a ra'ayina gaskiya a tunda har an riga an gaya wa mutanen jihar Kano cewar idan aka zo ga abin da za a yi, to mutanen Kano kamar su suka siya hakan da kuɗinsu, tunda su suka fito suka yi zaɓe, a suka zaɓi gwamnatin da take yin wannan rusau.
Haka ne, to wannan al'amari na canje-canjen da Kano ta fuskanta tun lokacin da Abba Kabir Yusuf ya ɗauki ragamar zama gwamnan jihar shine babban abin da za mu fara duba a muhawara da za mu fara a yau ta Tsaka Mai Wuya, wacce kuma shi wakilin namu da ke Kano da ya shirya mana wannan muhawara, wato Mahmud Ibrahim Kwari, ya ɗauki matakin tabbatar da cewa ya samu wakilcin NNPP da kuma APC akan wannan muhawara. Ba tare da bata lokaci ba, Mahmud, sai ka gabatar da bakin naka.
Masu saurari, assalamu alaikum, barka da kasancewa da ku a wannan lokaci da muka tattara a wannan zaure domin gabatar muku da shirin Tsaka Mai Wuya na Muryar Amurka. A wannan karan zauren ya karɓi bakuncin shugaban jam'iyyar NNPP ta jihar Kano, Honorable Umar Haruna Doguwa, da kuma takwaransa sakataren jam'iyyar APC, Honorable Ibrahim Zakari Sarina. Batun naɗe-naɗe da kuma rushe-rushe shine abin da ya fara jan hankalin jama'ar Kano, musamman a ayyukan da gwamnatin jihar Kano ta fara. To domin haska ko tattauna wannan batu shine muka ga cewa me zai hana mu haɗa hancin waɗannan mutane guda biyu, tunda ga sakataren jam'iyya da ta bar gadon mulki, ga kuma shugaban jam'iyya da ya hau kan karagar mulki, kuma ma zai shiga cikin executive ɗin gabaki ɗaya domin yana cikin jerin kwamishinoni ko mutane guda 19 da shi Gwamna Abba Kabir Yusuf ya miƙa majalisar dokokin Kano domin ta sahale a saka su a kwamishinoni kuma mambobi a majalisar zartarwa ta jihar Kano. Honorable Umar Haruna Doguwa, barka da kasancewa a wannan yammaci.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barka ka dai.
Honorable Ibrahim Zakar Sarina, kai ma muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum, barka.
Bari fara da Honorable Haruna Doguwa. Honorable, jami'ar NNPP ta zo gwamnati. Ko da yake a kamfe ɗin da kuka ce akwai abubuwa da ake ta yi, in kun zo kuma za ku rusa, kuma gashi kuna rusawar. Ko za ka yi mana tambihi game da wannan manufa ko ma'ana da ta sa kuke yin wannan rusau haka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Mu siyasar mu bai da kowa ya santa, siyasa ce da muke da tsari ko bisa aƙida. Ba ma zuwa mu yi abin da ake kira ko ƙarya ko faɗan abin da ba za mu iya ba domin neman ƙuri'a. Kuma alhamdulillahi shi a ɗan uwana yana zaune, shi ma ya sani, in fact har ma sun riƙa amfani da wannan ɗin domin a ganin su su sa a ki zaɓen mu, saɓanin cewa in aka zaɓe mu za mu yi kaza, za mu yi kaza. Kuma mun yadda mun yi oyin cewar gaskiya ne, in aka zaɓe mu dukkan abu da muke ganin an yi ba daidai ba sai mun rusa ko kuma sai mun canza shi mun mai da shi abin da ke daidai. Kuma waɗannan abubuwan da muke ne yanzu na gyaran Kano da muke yanzu don mai da Kano kan taswira na tsari na tafiya na daidai, dama shine fact, shine alƙawari da muka da mutanen Kano. Kuma na so in tabbatar maka cewar Gwamna Abba Kabir mai son cika alƙawari ne, kuma wannan shine abin da yake yi, saɓanin abin da ya fara a baya inda gwamna zai magana ɗaya ya juya ta biyar, ya juya ta shida, ya juya ta 10 ba tare da ya cika ta ba. Wannan wani sabon salo aka samu a jihar Kano wanda gwamna yake yin alƙawari ya cika.
To amma wato wai sai aka kaman kuna haɗawa da ta'adi ba a cikin cika alkawarin naku, domin lissafin da aka yi a baya bayan nan an ce kun ragargaza kayayyaki da kadarorin jama'a ya kai na biliyoyin naira.
To ai masu yin lissafin masu tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji.
Ba tare kuma da zancen diya ba.
Ai masu yin lissafin sun kasa yin lissafin nawa aka kashe aka gina makarantar Daula ko hotel Daula aka rusa shi. Sun kasa yin lissafin nawa aka kashe aka gina gidaje 160 na Hajj Camp aka rusa su aka ba da su a matsayin floating. Nawa aka kashe kuma injina nawa aka zuba a Triumph aka sayar da injina aka rusa gurin. Duk sun kasa yin wannan lissafin. Ba sa yin wancan lissafin na wancan ta'adin da aka yi. Wannan na wannan suke. Kuma dole ne idan kai alkawari in ka cika mutumin kirki ka cika shi. Wannan abin da muke yi, kai dan jarida ne, ka je ka ji opinion din mutane. Duka waɗannan mutanen da suke kuka abin ya shafe su zai ba su kai kashi 1 bisa 10 mutanen Kano ba. Mutanen Kano majority suna san abin da ake kuma suna celebrating abin da ake.
Amma ku doka ce ta kawo ku da oda, kuma kun rantse da constitution cewa za ku yi aiki da shi a mutunta doka da oda. Constitution da kuma abin da suke cewa Land Use Act sun ce ga gwamna yana da hurumi ya rushe ko ina ne, amma kuma ga siga. Masana shari'a sun ce ba kwa mutunta waccan siga. Me yasa?
Wace siga cewa mutuntawa? Ka je ka duba gidajen da suke kai, ya da ka je ka duba ka duba duk gidajen da suke nan kai yanzu, ka je ka duba duk gidajen da suke nan yanzu, wanne ne ba samun alama ba?
Ta a ba da notice, ta a biya compensation da sauransu. Kun sawa Daula Hotel alama, kun sawa, kun biya compensation,
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, da aka ji, bari ka tsaya ka ji mana, da ka ji. Mun sawa Daula Hotel alama, bayan ma alama da muka sawa Daula Hotel, an ɗauki rushe Daula Hotel an kai ƙara kotu. Gwamna na wancan lokaci ci ba ruwansa kotu. Ya ci gaba da yin abin da yake.
amma kun biya compensation.
Wa za a biya compensation din?
Diya.
Wa za ka biya?
To haka electoral wannan
Mutumin da ya zo ya ɗora akan illegality, me za ka biya shi? Ai za ka biya mutum ne da yake da land ɗinsa legally. Dukkan mutanen nan abin da ake magana Electoral Act ne shine za ka biya land ne idan da CO ɗinta.
Land Use Act.
Gaya musu duk wanda yake kirarin an rushe wannan ya kawo CO ɗinsa.
Honorable Ibrahim Zakari Sarina. Gashi kun kwashe shekara 8 kuna gwamnati. Wacce ta gaje ku ta ce kun yi ba daidai ba, musamman akan harkar abin da ya shafi gine-gine ɗin nan. Ko kuma a lokacin na san Gwamna Ganduje ya sha faɗa, ya fi sau shirin masaki cewa suna yi ne don su ƙayata birnin Kano, musamman lokacin da aka yi care cewa kun fara keta masallacin Idi, har ma yake ba da misali ya ce aje harami a ga ba shaguna ne suka kewaye shi ba da sauransu. Amma gashi kuma ana cewa ta'adi ma kuka yi, wai iya kuke ji kuma shin ta'adin kuka yi misali?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Magana ta gaskiya, wannan gwamnatin ta ban kunya. Wato ga ka'ida ta ɗan adam ta mutuntaka, ga ka'ida ta musulunci, wato idan ka kada mutum baka taka shi. Wayannan abubuwan da suka yi ba wai magana ai ko daidai ko ba daidai ba, wanda yake kan gwamnati ai shine gwamna.
Wai kun kai ne?
Ba wannan magana muke yi.
Za mu zo gare ta ma.
Za mu zo, amma dai abin da nake so in tabbatar maka da shi shine wato yanda wayannan abubuwa suka to, wato ba kyau ko kaɗan ka zo haka kawai don ka hau gwamnati kuma da yaya ka hau, kawai ka duba mutane ka ce za ka yi bindata, wato za ka yi ramuwar gayya. Ramuwar gayyan ma da kuma ba a kan, domin yanzu mutanen Kanawa yanzu ba magana ce ta Ganduje ba, a magana ce ta a matsayin ba Kano wanda shi usul usul ɗinsa kasuwanci ne. A ce yau haka kawai wani mutum ya zo ya ce ba a yi daidai ba, ba a yi daidai ba, kawai kana wajen gwamnati ka ce ba a yi daidai ba, baka bincika ba, baka sa kwamiti ba, baka san yadda aka yi ba.
Kawai daga zuwanka ka ce bulldozer ita ce za ta yi amfani. Ai ko ma yaya za ka yi, da kamata ka yi ƙoƙari ka kafa kwamiti ka ga cewa yaya za mu yi da masallacin Idi, yaya za mu yi da gine-ginen da aka yi a Hajj Camp, yaya za mu yi da gine-ginen da aka yi a ita Daula. Shin bulldozer za mu samu rushe ko kuma kwacewa za mu, ko kuma a'a wani abu za a yi? Ma'ana dai ba zai yiwu a ce ko dukkanin abubuwan da aka yi bulldozer ita ce kawai amsa ta wa'annan abubuwan ba. Yanzu maganan nan da ake, ina so in tabbatar maka da cewa ina zuwa kotu kullum duk ran da za ta zauna. Idan ka ga 'yan kasuwa wanda suke tururuwa zuwa, wanda kuma da Kwankwasiya suka yi, amma sun ga wannan gwamnati ta taso ne kawai ta rusa kasuwancin Kano, ta rusa
Amma me yasa ku ba ku bi ka'idar ba? Misali, su abin da suke kokawa shine kun bi cibiyoyin gwamnati da kadarorinta kun mallaka wa yanzu ɗaiɗaikun mutane.
ma bincika Wato idan ka ce haka, yanzu ko jiya nan na ga wai sun ce daga ko Ƙofar Na'isa zuwa wai Gadon Kaya za su zuwa Ƙofar Famfo za su rusa.
Me hana gwamnati ta
Sai ne dariya, na ce ko to ai wannan kawai saboda ko Ganduje ne yayi, amma daga Ƙofar Famfo zuwa Ƙofar Wambai, ai zuwa Ƙofar Kabuga, wannan Kwankwaso yi bayan a lokacin a gabanmu. Idan ka zo ka duba masallaci, wannan masallaci Ƙofar Mata, ina son tabbatar maka yamma za ka ga ko shi ya bayar. Idan ka je Abbatuwa, wannan makabartar ta Abbatuwa, ka zagaya ta Katsina Road, wallahi shi ne ya bayar.
So ka ce kaman kun yi koyi da shi.